Ƙasa wacce ƙasa ce kamar tamu. Muna kuma gode wa shugaban ƙasa da ya amince da karɓar ziyarar mu a yau. Kamar yadda ka sani, tsakanin ƙasar nan da ƙasar Najeriya kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, kamar yadda Hausawa suke cewa. Don haka mun zo ne domin mu taya shi murnar nasara da Ubangiji ya ba shi ta zaɓe. Alhamdulillah, mun gode wa Ubangiji an samu nasara. Lokacin da ya karɓi mulki mun so mu zo, amma Allah bai nufa ba. Don haka muka nemi zuwa domin mu taya shi murna, mu masa fatan alhairi, kuma mu tabbatar masa za mu ci gaba da wannan ƙasa addu'a domin a samu zaman lafiya, zaman lafiya na Nijar, samun zaman lafiya na Najeriya baki ɗaya. Don haka abin da muka zo mu fara yi kenan, sannan kuma mu nemi ci gaba da haɗin kai tsakanin al'ummominmu domin ci gaba da kasuwanci, yadda tattalin arzikinmu zai bunƙasa da kuma mu samu sauƙin ɓarnace-ɓarnace da suke faruwa a tsakaninmu.